To, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri naku mai farin jini mai albarka, shirin miyagun aƙidu ko hattara da miyagun aƙidu, wanda muke ba da shawara a cikinsa yadda za ka auna ka gane inganci ko rashin ingancin aƙidarka, ta yadda idan ka kula cewa aƙidar da kake kanta ba ita ce aƙidar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba, sai ka kuka da kanka, ka kuka da kanka, ka ɗau mataki na gaggawa. Kada kuma ka ruɗi kanka da cewa ai gawa ne ko ga malam ne ko ga wani a kai. A'a, Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa kada ka kalli wanda ya ɓata, ya aka ya ɓata, domin hanyoyin ɓata suna da yawa. Ka kalli wanda ya shirya, ka shirya. Ba ka da shiryayye irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka aƙidar da ya zo da ita ita ce aƙida ingantacciya, kuma aƙidar ta saɓawa da ya zo da ita ita ce mummunar aƙida, muguwar aƙida, sai kai hattara. Muna tattaunawa ne akan sunayen wannan ɓangare na ilimi na aƙida, wanda duk lokacin da ka ga littafi da irin wannan sunan, to in dai na malamai ne na sunna kamar yadda na bayani, to insha Allah ta'ala za ka samu bayanin ingantacciyar aƙida a ciki, kuma za ka samu faɗakarwa game da wasu daga cikin miyagun aƙidu. Muna bayanin wannan ne a matsayin shimfiɗa kafin mu zo mu shiga cikin bayanin miyagun aƙidun ka'in da na'in. Na ce akwai al'iman. Al'iman shi ma suna ne daga cikin sunayen da ake bawa wato ainihin wannan fage na ilimi. Kuma akwai littattafai da aka rubuta da wannan suna, kamar Kitabul Iman libin Abi Shaiba, da kuma Kitabul Iman libin Manda, da kuma akwai Kitabul Iman li Abi Ubaid Al-Qasim bin Sallam, da kuma Kitabul Iman min Sahih Bukhari, da kuma Kitabul Iman wanda Sheikhul Islam bin Taimiyya ainihin ya rubuta. To wannan ma duk waɗannan littattafan suna magana ne akan aƙidu ingantattu da kuma bayani haka ta wato wasu kamar karkacewa da aka yi na wasu daga cikin ƙungiyoyi da suke wato ƙungiyoyin musulunci da suka saki layi a wannan fage. Daga cikin sunayen da ake ba wannan ɓangare na ilimi da kuma masalolin da ya ƙunsa akwai ash-shari'a. Ash-shari'a mun riga mun sani dai yawancin an ce ash-shari'a ana nufin hukunce-hukunce na halal da haram. Wannan wato shine yawancin mutane suka fi sani da ash-shari'a. To amma daga cikin malamai magabata na Ahlus Sunna akwai waɗanda suka rubuta littafi wato ainihin suka rubuta littafi musamman da wannan wato ainihin suna na ash-shari'a, wanda kuma suna nufin ya ƙunshi gaba ɗaya mas'aloli na aƙida ɗin, na imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa, ranar tashin ƙiyama, da kuma imani da ƙaddara alherinta da sharrinta, da kuma abin da ya shafi masail wato ainihin na kamar imama da sahaba da shauransu. Daga cikin littattafan da aka rubuta a wato ainihin wannan da wannan suna na ainihin a shari'a akwai Kitabu Shari'a li al-Imam Muhammad bin Hussein al-Ajurri. Wannan littafi ne mashhuri wanda malamin ya kira shi da sunan shari'a. To ɗaya ne daga cikin littattafai da malamai suka rubuta a wannan fage. Don haka dai a dunƙule wannan fage na aƙida ko kuma mas'aloli na aƙida ana tattauna su a littattafai masu sunaye daban-daban. Ana tattauna su a littattafai masu sunayen aƙida ɗin, ko usuluddin, ko al'iman, ko a shari'a, ko at-tauhid, kamar yadda duk muka gani a bayanan da ainihin wato suka gabata. Amma dai kalmar imani ita ce kalmar da aka fi amfani da ita a cikin ainihin matsalolin nan gaba ɗaya, wadda ita ce Alƙur'ani da sunnar ma'aiki ya suka fi amfani da ita. Idan muna tunawa a cikin hadisin Jibril da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce qala fa akhbirni anil iman, qala al iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kaga duk waɗannan mas'aloli ne aka kawo su na aƙida wanda aka kira su da sunan imani. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala na cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi Wal maghribi walakin albirra man amana billahi wa mala'ika walakin albirra man amana billahi wal mala'ikati wal kitab wan nabiyyin. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. To kaga duk wannan yana daga cikin sunayen da aka ambaci wannan fage na aƙida ainihin da shi. Sannan kuma idan muka ɗan muskuta kaɗan, za mu duba wasu daga cikin sunaye waɗanda suke an ambaci suna, wato an ambaci wato aƙida da su, wanda fil haƙiƙa waɗannan sunayen ba sunaye ne da ya kamata a ambaci wato wannan fage da su ba, wanda waɗanda suka sawa wannan wato wannan fagen suna wato wanda suka sa wannan sunan zaka ce ba sa kan wato ainihin turba ainihin tagari. Na'am, muna tattaunawa akan cewa yawancin kalmar iman ita ce aka fi amfani da ita wato a masail na aqida irin wannan a cikin Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala misali yana cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyyin. Kaga wannan sai ya kawo ta ƙarara kalmar iman, kuma ya faɗi wa'annan arkan na iman ɗin wanda su ne dai abubuwan da ake wato ake magana a kansa aƙida. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Baka san littafi ba, baka san imani ba. Imani su ne waɗannan masail na aƙida da muke tattaunawa a kai, wanda muka ce yawanci a Ƙur'ani da sunna an fi kiransu da wato ainihin al'iman. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala, afwan, hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithu Jibril da ya zo wurinsa ya ce ƙala fa akhbirni anil iman, ya ce ina ka bani labari na imani. Qala al iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Kaga waɗannan suna dai arkanul iman ɗin da wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wato a matsayin masail na aqida da muke tattaunawa a kai. To yanzu mun riga mun gama da sunayen wannan ilimi ta ɓangaren ahlus sunna, wato duk inda kaga waɗannan sunaye to daga marubuta na magabata suna bayani ne akan wannan ɓangare na aƙida da muka yi bayani a kansa. To shi kuma wannan ilimi har walau akwai wasu sunaye da ake kiransa da su, amma gaskiya tsakani da Allah sunaye ne waɗanda suke wato bai kamata a kira shi da waɗannan sunaye ba, saboda duk da cewa shi ma kalmar aƙida kamar yadda muka faɗa ba wai a Ƙur'ani ko suna ta zo da suka zo ba, amma mun yi bayani cewa waɗannan keɓantattun lafuzza ne da ake iya amfani da su a ilimi, wanda idan ba a ƙudundune wata ɓarna a ciki ba to babu laifi a yi amfani da su, kamar yadda muka ba da misali na irin su al'am wal khas a usul fiqh da kuma irin su kashe-kashen hadisi da malaman hadisi suke bayani a kai, kamar alhadis al-hasan da alhadis da'if da irin su al-mursal da shauransu. Kaga duk waɗannan sunaye ne aka ba wasu ɓangarori na hadisai wanda da an faɗa kasan su ne iri kaza kuma ga hukuncinsu. An yi haka ne don a kusanto da ilimi ya zama na cikin sauƙi a fahimce shi. Amma idan aka fuskanci akwai lauje cikin naɗi a sunan da aka ba wani ilimi ko wani fage a musulunci, to nan da nan sai a faɗakar a ce wannan bai yi ba, saboda Ana tsoron abin da aka ƙudundune a ciki na ɓarna. Kamar misali, wato za ka ga wasu suna kiran ilmul aqidati ko kuma masailul iman tauhid, sai a ce musu ilmul kalam. Ilmul kalam. To shi kuma ilmul kalam wani ɓangare ne na ilimi wanda yake magabata suna da ta cewa da yawa a kai. Akwai saɓani mai tarin yawa a kansa, wanda ilimi ne da yake baƙo a musulunci, wanda da yawa wasu sun yi amfani da shi wajen rusa wasu rukunai masu girma a aƙidar musulunci. Don haka nan daga cikin kuskure da akan yi shine a kira wato aƙidar musulunci da ilmul kalam, wanda abin takaici har a wasu jami'o'inmu za ka ga inda ake koyar da aƙidar musulunci, maimakon a sa al'aqidatu ko al'iman ko at-tauhid sai a sa ilmul kalam. To ilmul kalam ba suna ne ingantacce da ake ba wa masail na iman ba. Ga wata ɗirkaniyan ma shine kiran sunan masail na aƙida ko kiran aƙida da falsafa. Sai kaga an yi ana kiran almasailul falsafiyya, wato mas'aloli na falsafa, ma'ana mas'aloli na aƙida. To wannan ma suna ne wanda yake gurɓatacce, wanda yake bai halatta a kira mas'aloli na imani da Allah da manzanninsa da shauransu da falsafa ba. Falsafa zaman kanta take yi, wa'annan mas'aloli zaman kansu suke. Ba magana muke akan falsafa ba, ko ta halatta ko bata halatta ba, ko kuma me matsayin musulunci game da ita. Abinda muke so mu ce shine mas'aloli na ilimi na addinin musulunci da suka shafi imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa ranar lahira ba falsafa sunansu ba, sunansu imani ko tauhidi ko aƙida ko ɗaya daga cikin sunayen da muka ambata. Daga cikin gurɓatattun sunaye waɗanda ake amfani da su wanda an ƙudindine wani abu a cikinsu daga wasu ɓangarori da dama shine kiran wato ainihin waɗannan mas'aloli a ainihin al'ilahiyat. Al'ilahiyat ana nufin wai da abin da ya shafi azzatul ilahiyya. Ita asalin wannan kalmar al'ilahiyat wato kalma ce wadda take daga falasifa take. Asalin malaman falsafa suka fara kawo ta kuma suke amfani da ita wato wajen bayanin abubuwan da suka shafi wato azzatul ilahiyya, wato Allah subhanahu wata'ala. Mun riga mun san kuma falasifa jahilai ne, ba san komai game da Allah subhanahu wata'ala ba. La yatakallamuna bi ilm wala yu'minuna bi wahyi. Ba da ilimi suke magana ba, ilimin da musulunci ya zo da shi, kuma ba mahayi ce madogararsu ba. Na haka za ga akwai ɗarkaniya da wato kwaramniya da yawa a ciki wadda take takan gurɓata mutum aƙidarsa. Don haka nan kiranta da al'ilahiyat wato yana daga cikin sunaye na kuskure da ake amfani da su, ake kiran wato aƙidar musulunci wato ainihin da su. Sannan wato su wannan, ita wannan kalma ta ilahiyat, kamar da na faɗa, 'yan falsafa da masu ilmul kalam su suka shigar da ita kuma da wata mummunar ma'ana a ciki. To amma wani lokacin akwai wasu daga cikin malaman musulunci wanda suka wato tsaftace waɗannan bayanai, suka haskaka su da haske na shari'a, wanda kuma su ma sun yi amfani da wannan suna kamar ilahiyat ɗin ba tare da waccan ba gini akan waccan gurɓataccen ma'ana ba. Ma'ana an yi amfani daga ilah ne aka amfani da su a wannan. To wannan wasu malamai sun rubuta littafi da wannan suna, duk da cewa dai mun riga mun faɗi cewa asalin wannan sunan ga daga inda ya ɓullo kuma ga wato yadda waɗanda suka ƙirƙiro shi suke amfani da shi. Daga cikin sunayen da ake amfani da su game da aƙida ta musulunci, wasu na kiran aƙida mawara at-tabi'a ko mawara al-ghaib ko al-ghaibiyat. Ka gani, mawara al-ghaib kamar al-ghaibiyat. To duk waɗannan abubuwan, waɗannan sunaye ne waɗanda suke asali ma za ka ga fassaro su akai daga wasu yarurrukan daban, wanda tun kafin musulunci ma akwai waɗannan sunayen da za ka ga ana wato ainihin faɗar su.
Mawara at-tabi'a suna nufin abubuwan da suka shafi wato Allah da abubuwan da suka shafi abubuwan gaibi, wanda yawanci su wanda suke bayani na wannan ma su ba imani suka yi da gaibin ba. Duk irin waɗanda suke su mulhidai ne, ba su ma yi imani da samuwar mahalicci ba. To don haka a nazarinsu da suke yi sai a ce mawara at-tabi'a, ma'ana abubuwan da suka shafi irin waɗannan abubuwan da ba a gani ko abubuwan da suka shafi ghaibiyat, wanda su a gurinsu da abubuwa ne wanda suke na shirme, wanda kawai mutane yaudarar kan suke yi. Kaburat kalmatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. To don haka nan wannan ma tana daga cikin wannan suna ma daga cikin sunaye da aka kalawa wato aƙidar musulunci, ake ƙaƙaba mata wannan suna. Kuma fil haƙiƙa wannan suna kuskure ne, ba daidai ba ne musulmi ya riƙa amfani da ita. Wani lokacin a jami'o'i wajen nazari, tunda an san fage na ilimi irin wannan, sai ka samu wanda ma ba musulmi ba yana nazari a kansu, kuma tunda su suna nazarin aƙidu ne kowanne, to sai ya zamana an sa aƙidar musulunci cikin wannan inna rududu, cikin wannan rububin, a ce ita ma duk dai aƙidu ne gaba ɗaya. Wal iyadu billah, mu a gurinmu inna dina inda Allahi al-islam, musulunci shine aƙida ta gaskiya. Kuma wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min, wanda yake ya ɗau wata hanya ko ya ɗau wani addini ba musulunci ba, to wannan wani abu yake na shirme daban, amma ba addinin da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Yanzu tsakani da Allah, kai da kake bauta Allah aka haɗa ka da mai bautar saniya, ko kai da kake bauta Allah aka ce aka haɗa ka da mai bautar gunki, ko kai da kake bauta Allah aka haɗa ka da mai bautar ruwa, ko kai da kake bauta Allah aka haɗa ka da mai bautar wuta, ko kai da kake bauta Allah aka haɗa ka da mai bautar ɓera, ko kai da kake bauta Allah aka haɗa ka da mai bautar matucin mata. Wal iyadu billah, kamar yadda za mu zo mu ji a wannan miyagun aƙidu ɗin, akwai waɗanda suke bauta wa al'auran mace su mata sujjada. Wal iyadu billah. To ka gani, ai an cuce ka, an cuce ka. A zo a ce wai dukkaninku tafiyar ku ɗaya, duk magana ce dai ake ta aƙida, duk kun yarda da wani abin da ba a gani da shauransu, don haka nan duk tarago ɗaya kwaso ku. Ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Addinin musulunci shine addini na gaskiya. Aƙidar musulunci aƙida ce mai tushe, mai dalili, mai madogara, wadda kuma ita ce aƙidar da dukkanin wato annabawan Allah suka kira zuwa gare ta. Da fatan za a hattara da irin waɗannan miyagun aƙidu don kada a je a faɗa inda zai wahala a fito. Daga cikin sunayen da ake sanya wa aƙida ko kuma aka ƙalawa masail na aƙida ko na imani, akwai alfikirul Islami ko at-tasawwurul Islami. Alfikirul Islami kamar tunanin musulunci, ko kuma at-tasawwurul Islami yadda musulunci yake kallon abubuwa. To gaskiya wannan marubuta na musulunci na wato 'yan zamani suna yin amfani da wannan kalma domin bayanin matsaloli na aƙida, wanda ita ma malamai masana sun bayyana cewa wannan kuskure ne a kira masail ko kuma matsaloli na aƙida da wannan suna, domin kamar yadda muka riga muka yi bayani, su matsaloli na aƙida matsaloli ne da ba sa buƙatar tattaunawa, matsaloli ne da suke yanke gidigal, an riga an gama magana a kansu, dalilai sun tabbata a kansu, babu zancen a zo a tattauna ko kuskure ko daidai game da su, daidai ne, babu wani kuskure. Amma daga lokacin da ka ce abu fikir ne, wato tunani ne, ko tasawur ne, wato yadda ake hangen sa, yadda ake kallonsa, to an riga an san tunanin mutane yana sassaɓawa kamar yadda mutane suke sassaɓawa a kamanninsu, haka suke sassaɓawa a ainihin tunaninsu. Na haka nan abu ne mai sauƙi idan aka ce an mai da su kamar majmu'atu afkar, wato tari ne na wasu tunane-tunane. Yau wannan ya ce to ni a ganina a ce kaza, wannan ya ce ni a ganina a ce kaza, a wannan aka wannan tunani, wannan aka wannan tunani. A'a, masail itiqad masail ne tawqifiyya, ma'ana mas'aloli na aqida mas'aloli ne waɗanda suke wato iya abin da shari'a ta zo da shi, dalilai suka tabbata da su, to iyakan nan ake tsayawa, ba a zarmewa, ba kuma a wato ainihin yin baya da wannan. Da fatan Allah ya inganta mana aƙidunmu, ya tabbatar da mu akan ingantattun aƙidu, ya shirye mu, ya kuma tabbatar da zukatanmu akan addininsa, kuma ya shiga tsakaninmu da miyagun aƙidu. Ya Ubangiji, ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ka raba mu da miyagun aƙidu, kuma wanda suke kan aƙida da ba ta daidai ba Allah ka shirye su, wanda ba sa kan musulunci Allah ka Shiryatar da su zuwa ga addinin gaskiya. Wanda kuma suke kan munanan aƙidu, ya Ubangiji, ka dube su da idan rahama, ka shirye su su dawo a hanyar ta daidai. Su kuma waɗanda suke kan waɗannan miyagun aƙidu, kamar yadda na faɗa, mutum shi ya fi kowa sani kansa, kuma shi ya kamata ya fi kowa damuwa da makomarsa bayan ya mutu da kuma bayan Allah ya tashe shi. Yi wa kanka tambaya, ɗan uwa mai kallo da mai sauraro, yar uwata mai kallon mu da sauraron mu, yi wa kanki tambaya daga yanzu yanzun nan cewa aƙidar da nake kai, shin ita ce aƙidar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita ko kuwa? Kar ka yaudari kanka, kar ki yaudari kanki, ki ce ai ga wane, ga wane, ga wane, ga miliyan mutum miliyan kaza abin da suke kai kenan. Ke dai ba mutum miliyan kaza aka turo miki ba, ko ba mutum miliyan kaza aka turo maka ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka turo ka, kuma ya yi bayanin aƙidar da ya zo da ita a cikin hadisansa, kuma Allah ya bayanin aƙidar da ya turo shi da ita a cikin Alƙur'ani mai girma. Akan wannan aƙidar kake? Alhamdulillah. Ba a kanta kake ba, sauri ka tuba, ka dawo kan hanya ta daidai, ka dawo kan hanya madaidaiciya, kamar yadda kake roƙa kullum a cikin sallah su 17: ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Sai Allah ya sake sada mu a wani shiri namu na gaba, inda insha Allahu ta'ala za mu fara tattaunawa akan wa'annan miyagun aƙidu domin ai hattara da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي.